Yau an wayi gari da wani mummunan al'amari, amma a gun makiya, a wajenmu kuma abin farin ciki ne. Mai son ya ga bayan ka ne kuma Allah ya kawo bayan shi, Allah ya kawo ƙarshen shi. Kaga ba abin da zaka yi in banda kai murna. Na san jaridu da yawa sun fito sun nuna cewa wannan sanata na gaba na ƙasar America wanda yake da tsatsauran ra'ayi, wanda shi a duniya ya tsani musulman duniya gabaki ɗaya. An waye gari an ce wai ya yi mutuwar zuciya, wato zuciyar shi ta buga ya mutu. A yanzu abin da bidiyon da suke ta fita, wannan sanata na ƙasar America kenan, wanda kawai an ce an waye gari zuciyarsa ta buga, kuma alhalin ba haka ba ne. Wasu jaridu daga ƙasar Rasha sun fito sun tabbatar da cewa a cikin 'yan kwanakin nan biyu da suka wuce an gansa a ƙasar Ukraine, kuma an gansa a wajen wani shahararren kamfaninnika da ake kera jirage marasa matuƙa wanda ake kaiwa Rasha hari, sannan kuma ana kera ɗaruruwansu wanda za a kawo wajen kariya ga ƙasashe da suke fuskantar hare-haren Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. To fa an ce bai fita daga cikin Ukraine ba, sannan kuma Rasha ta samu bayanan sirri da inda yake. Ba ma shi kaɗai ba, akwai manya-manya kumandoji na ƙungiyar NATO wanda an ce an samu bayanan sirri inda Rasha ta kai manya-manyan hare-hare a wannan guraren, kuma an ce ana sa ran haddashi a nan haddashi. Akwai manya-manyan kumandodi na ƙasar na NATO wanda an ce gabaki ɗaya ƙasar Rasha ta gama da su a Ukraine, sannan kuma ta kai manya-manyan hare-hare a kamfaninnikan da ake kera irin wa'annan ƙananan jiragen. To lokacin da aka fitar da sanarwar mutuwansa fa, an ce bai fa fita daga cikin Ukraine ba, amma saboda a juya wa mutane hankali sai aka ce ya yi mutuwar fuja'a, kawai zuciyar shi ta buga ya mutu. Kun san mutane suna da ɓoye-ɓoye, amma Rasha ta tabbatar da cewa yana cikin Ukraine kuma ta samu bayanan sirri ta kai mai hari ne. Na tabbatar da cewa mutane da yawa ba san wannan waye ne a ɗan majalisa nan ba, wato sanatan nan na ƙasar America wanda yake da tsatsauran ra'ayi, wanda da Trump ƙasar America, wato Trump ya bi ta shi, da yanzu ba magana Falastin. Shine mutum na farko da ya fara ba da cewa a bambama Falasɗinawa ga baki ɗaya da nukiliya. Bai bar mutanen Lebanon ba. Wannan mutumin yana ɗaya daga cikin wanda ya tsani Iran, kuma duk wani mugun nufi da kuka ga ana yi akan Iran yana ɗaya daga ciki. Shi bai ma so Iran ta kawar haka ba, shi nufin shi a gama da ita ga baki ɗaya. Shine mutum na farko wanda ya fi maganar nukiliya a ciki, kuma wannan masoyi ne ga ƙasar mamaya sosai, kuma shine mutum wanda ya ce yake ba ƙasar mamaya shawara akan cewa ta mamaye ƙasashen Middle East ga baki ɗaya, ba fa wai Palestine kaɗai ba, ko kuma Lebanon, ko kuma su Iraki da su Siriya ba, a gaba ɗaya ƙasashen musulmai, inda ya ce me suke jira. To fa cikin ikon Allah Rasha ta kawo ƙarshen shi. In ma sun fito sun ce wancan hare-haren da Rasha ta tabbatar ba shine ya kace shi ba, to sun ce ya zuciyar shi ta buga. To me zai buga masa zuciya? Abin da yake gani ne, saboda abin da ka raina ne kake ganin kafi ƙarfin shi, ko kuma kake ganin zaka iya juya shi, ko kuma kake ganin zaka iya kashe shi nan take kamar cin naka. Yau sai ka waye gari kaga wannan mutumin ya zama dutse. An buga, an buga, duk wani mugun nufinka da wani abin da zaka faɗa da wani abin da zaka ce ai a kansa, idan aka yi ba a samun nasara, shi kuma idan yayi sai ya samu nasara a kanka. Za a iya cewa shi ne baƙin ciki ne da kuma yanda yake ganin cewa ya aka yi wa'annan mutanen suka yi musulunci ya yi ƙarfi, ya aka yi yau yanda suka ebi shekara da shekaru suna mai da musulunci ƙasa, a ce har yau musulmai ne suke ƙera makamin da an rasa yadda za a yi da su. Ta iya yiwuwa wannan abin ne ya sa shi bugun zuciya ya mutu, a faɗansu kenan, in ma ta nan ɓangaren abin da suka faɗa ne kenan. Amma ta nan kuma an tabbatar da cewa ya ji da wani mugun nufi a ƙasar Ukraine, kuma an samu bayanan sirri an gama, ba shi kaɗai ba, har da manya-manyan kumandodi na NATO wanda har yanzu ba a fito wa duniya an gaya musu ga halin da ake ciki ba. To ala kulli halin dai za mu iya cewa Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai da azzalumai, walau musulman walau waɗanda ba musulman ba, a haɗa da su a gama da su. Wato jama'a, wannan garuruwan da kuke gani fa ba Zamfara ba ne ko Kebbi ko Maiduguri ko Sokoto. Wannan garuruwa ne manya-manya masu tarihi wanda akalla ba a ba akwai garin da ya fi shekara 1000, akwai garin da ya fi shekara 500. Akwai a cikin mutanen garin nan akwai wanda ba su taɓa fita ba, ba inda suka sani in ban da wannan garuruwan. A yanzu aka fa garuruwan nan duk an tashe su, kuma ba a ko ina ba ne, a cikin Katsina ne. Wa'annan garuruwan da kuke gani a Katsina ne gabaki ɗaya. To yanzu idan aka ɗauko muku irin wannan garuruwan a cikin Katsina, wallahi sun fi ƙwaya 50. Kuma garuruwa ne local government ne, manya-manyan garuruwa wanda ba abin da suka dogara in ban da noma da kiwo. Ba su buƙaci da duk wani aiki na gwamnati ba, ba su buƙaci da ku musu titi ba, ba su buƙaci da ku kawo musu wuta ba, ko makarantu ba su buƙaci su yi ba. Abin da suke buri su ga an yi musu shine kawai a ba su tsaro su zauna lafiya. Duk satar da gwamnati za ta yi ta je ta yi. Yau an waye gari Bin su ake yi ana tayar da garuruwansu kuma ana kashewa. Yanzu a cikin waɗannan mutanen wanda suka bar garuruwan nan, wallahi akwai wanda sun tafi kenan har abada. Akwai wanda ciwon hawan jini ne je kashe su. Akwai wanda zunzurutun abin ya taɓa su ma haukacewa za su yi sabarbarce. Akwai wanda an tattala musu arzikin su baki ɗaya. Akwai wanda lokacin da suna wannan garin, wallahi azim, da tarbiyyar su, ko kallon namiji ba su yi ba, mata ne. Akwai wanda dalilin tafiyar nan sun zama karuwai har abada. Akwai matan auren da sun riga sun iskance har abada. Akwai wanda kuma sun tafi kenan, haka rayuwarsu za ta ɗaiɗaice. Kuma a ce maka wai ba za ka fito ka yi magana ba, baka buƙaci a ma titi ba, baka buƙaci a gyara ma makarantu ba, baka buƙaci a ja ma duk wani abu na rayuwa na gwamnati ba, a ba sa so. In dai za a bar su su yi noman su, su yi rayuwarsu hankalin su kwance, duk abin da za ku yi ku je ku yi, in satar za ku yi ku je ku yi. Amma yau gashi nan, Allah kaɗai ya san irin ɗaruruwan mutanen da aka kashe a cikin wannan garuruwa. Allah kaɗai ya sani. A ƙasar da muke ganin cewa ƙasa ce wacce ake mulkin siyasa, ake siyasa, kuma ƙasar da muke ganin cewa akwai tsaro, ƙasar da ake ganin cewa akwai duk wani abin da zai faru na ƙasa akwai shi. Amma a daidai wannan lokacin yau ga garuruwa masu tarihi, masu ɗimbin tarihi sun zama kufai, sun zama kango, wasu sun zama marayu, wasu an kashe su, wasu sun tafi kenan sun bazu, wasu ma ba su taɓa ganin bara ko maula ba. Dalilin wannan masifa haka za zo su same ka a taimaka musu, wani gurin ma a kore su. Wasu ma haka za a je a dinga ɗauko bidiyoyinsu ana cewa arewa ne, arewa ne, ga su nan mabarata ne, ga su nan kaza, ga su nan kaza. Nan ko da a ce lokacin da wannan garin nasu yana nan, na rantsi da Allah idan ka zo za su iya riƙe ka da kai da iyalinka sama da shekara 2 ba tare da sun ce maka kawo wani abu ba. Amma an maida su mabarata, duk inda suka je koran su ake, ba su da gurin bacci in ban da titi. In wani ya ga dama ya ba su, in wani ma bai ga dama ba ya ja su ya yi amfani da su in yara ƙanana ne. Rayuwar da muke ciki a arewacin Najeriya fa, amma duk ba ma kallon wannan. Daga an je an nuno masu bara a Lagos ana kama su ko ana abu, sai a dinga cewa ku ne masu aihuwa, ku ne mai kaza kaza kaza. Ba za ku dawo ku ga irin masifar da yankin ku yake ciki ba, da masifar da ake sa yan ƙauyukan ku da garuruwan ku, wanda idan su ne suke riƙe da birni, shi yasa komai ya tsaya a arewa. Birnin ba ciniki, komai ya tsaya, duk wani harkar daman ƙaryar birni ai sai da ƙauye, kuma ga ƙauyukan tayar da su ake yi, kuma an karya su kenan. Wani ma shanaye ne da shi a cikin gidan shi, bayan shanaye ga gonaki, bayan gonaki ga mangoro, ga lemu, ga waye ga waye, har abada shi da talauci har abada. Yau an ce ba zai kwanta a gidansa ba, an ce ba zai je gonarsa ba, an ce ma ya fice ya bari, in ba haka ba kashe shi za a yi. Wannan iyakan tsira kaɗai na kawo muku, ban kawo muku Sokoto ba, ban kawo muku uwa uba Zamfara ba, ban kawo muku Kebbi ba, ban kawo muku Ƙudunƙus ba, Maiduguri. Kuma a ce maka wai ba za ka fito ka yi magana ba, sai dai ka ja baki kai shiru, bayan ba ku san irin halin da irin wa'annan mutanen na cikin garin nan suke ba, ko taimaka musu ba a yi, kowa in ya tashi kawai kansa ya sani. Allah ya samu dace.